Hisba. In dai a Kano kake, to kana jin wannan kalmar sai cikinka ya ɗura ruwa. A cikin kwanakin nan Hisba ta yi trending sosai a shafukan sada zumunta saboda kamen da suka yi a Kano da kuma bidiyos da aka gani na yadda aka yi ta jefa wasu mata a bayan mota. A yau za mu ji daga bakin shugaban Hisba, Sheikh Aminu Daurawa, kan aikin nasu da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a yayin aiki. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallon mu, barka da dawowa. Kamar yadda na faɗi a farkon shirin, kuna kallon Mahangar Zamani ne a yau wanda za mu yi tare da Sheikh Aminu Daurawa, wato shugaban hukumar Hisba wacce ke sanya ido kan baɗala da rashin ɗa'a da ake yi a jihar Kano. Sannu da zuwa, Sheikh.
Sannun ku da aiki.
To malam, da farko za mu so mu ji yaya aikin nan ya kasance maka tun da ka hau wannan kujerar.
To alhamdulillah, kamar da aka shina dai, hukumar Hisba yau an kafa ta kusan shekara 20 da kusan biyu da kafa hukumar Hisba, kuma ayyukanta guda biyu ne: umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. To kyakkyawan da me da me da me kyakkyawa, da me da me da me mummuna. To a cikin dokar da aka kafa Hisba an yi bayanin manyan ayyukanta guda 15 wanda aka kai majalisar dokoki suka amince cewa Hisba ta aiwatar da waɗannan ayyuka 15 bisa doka. Daga ciki akwai wato koyar da mutane ɗabi'o'i da halaye masu kyau, kamar kira a yi gaskiya, a riƙe amana, a yi zaman lafiya, a kula da iyaye, a kula da tarbiyyar yara, a kula da aure, a kula da kasuwanci, a kula da haƙƙin har dabbobi da sauran abubuwa da ake mu'amala da su, duka a kula da haƙƙoƙin komai bisa ƙa'ida na zamantakewa. Sannan ɓangare na biyu, Hisba tana magana akan a cika mudun awo a wajen awon kaya ne, wajen awon hatsi ne, wajen awon mai ne da sauran ayyuka da suka shafi aune-aune. To daga ciki akwai zaburar da mutane akan bayar da zakka da yin sadaka da taimako da ayyukan jin ƙai da ayyukan tausayi da kuma hani da gararan ba da yara suke akan titi, ba sa zuwa makaranta, ba sa sana'a. Daga ciki akwai magana auratayya. Wani zaki ga yayi aure, sai sun zauna da matarsa an yi shekaru, ta haifa masa 'ya'ya, kawai sai ya kore ta. In ya kore ta, ya fidda ita daga gidansa, kuma sannan kuma bai zai bata abinci ba, ba zai ba 'ya'yan abinci ba, ba zai sa su makaranta, ba zai ɗauki nauyin su ba. To daga ciki akwai aikin Hisba ta gayyato wannan mutumin, ta zaunar da shi, ta tuna masa cewa ka aure matan nan da kyanta, ka aure ta da ƙuruciyarta, ka aure ta da lafiyarta, ka zo yanzu ka ƙarar da lafiyar, ka ƙarar da ƙarfinta, ka ƙarar da kyanta, ka ƙarar da lafiyarta, kuma kun haifi 'ya'ya ka zubar da su akan titi. To kuma Hisba bata yadda ba, dole ne ka ɗauki nauyin waɗannan yara, ka ɗauki nauyin wannan mata, ka ci gaba da kula da ita, domin yanzu in ma ka batta ba inda za ta je ta yi aure, ba ta da inda za ta je ta zauna, 'ya'yanta ba yadda za a yi musu tarbiyya. Daga ciki akwai kula da masu hotels da masu event center da masu guraren biki da sauransu. Cewa kamar yanzu misali, a ƙa'ida tunda musulunci ake a Kano, duk wanda zai buɗe hotel dole sai ya yi magana, ba magana giya, ba magana a ga karuwai suna zirga-zirga a guraren nan, ba magana a ga cewa ana cin naman alade ko ana sai da naman alade. Sannan kuma a cikin dokar da aka yi, masu hotel da yake da gurin wanka sai dai a ware wajen mata daban, a ware wajen maza daban. Hakanan ba a ga yaro duk da bai kai shekara 18 ba yadda a gan shi a hotel ba in ba tare da iyayensa ba. Sannan duk wani biki da za a ka wuce ƙarfe 10 ba a koma gida ba. To duk waɗannan dokokin da aka yi, Hisba aka ɗora ma ta kula da waɗannan dokoki na tarbiyyar jama'a da kula da su da ba su shawarwari.
To mun gode, malam. To a cikin abubuwan da mutane ko hukumomi suke aikatawa a jihar Kano, waɗanne suka fi kawo muku cikas yayin aikin naku?
Gaskiya abin da ya fi kawo mana cikas ko ya fi wahala aikin Hisba shine ɓangaren operation. Shine mutane kamar yanzu misali operation ɗin da kika faɗa wanda muka yi magana a baya. Ɗalibai kamata ya same su a cikin hostel. Hostel kuma ya kamata ya zama a cikin makaranta. To sai mutane suka zo kewayen makarantar nan sai suka giggina gidaje da sunan hostel. Sai ɗalibai suka baro cikin makaranta sai suka dawo wajen makaranta. Sai suka haɗu da mai haya da ɗaliba da mai baɗala, duka an haka da a gida ɗaya.
Sai mutanen unguwa su aiko mana. Muna bin matakai huɗu. Na farko, a sanar da mu me ake yi. Za ki ga wasu sun fara complain cewa gurin nan ana ta kaɗe-kaɗe ko ana raye-raye har ƙarfe 1 dare, ko su ga ana shiga da mata ana fita da su, babu wani ba siye da siyarwa ake ba. Sai yayi sai su rubuto mana cewa muna kira ga hukumar Hisba akan ta bincika mana unguwar nan tamu ana yin abin da bai kamata ba. Mu ba za mu je mu ce ana abin da bai kamata ba, amma aka sanar da mu sai mu tura 'yan surveillance. Hisba ne da ba sa sa uniform, za su je su zagaya su yi rubutu su ce mana lalle abin nan da aka kawo ƙara akai yana faruwa. To mun ga yana faruwa, to mataki na uku da muke ɗauka, idan gurin sabo ne sai mu gayyaci mai gidan. Wannan gidan da ka ba da shi haya ko ka ba da shi aro ko ka ba da shi ake kaza, ka san ku ana kaza? Wani ya ce wallahi bai sani ba, shi dai an ce ya ba da haya za ɗalibai ne. Muka ce to gaskiya ba iya ɗalibai ba ne, in ma ɗaliban ne ba iya abin da ya kasu na karatu suke ba, ana kaza ana kaza ana.
Ya kuke tantancewa amma?
Eh to ai sai ID card. Misali muka za mu ce kowanne ya nuna ID card ɗinsa.
Saboda wasu suna ganin kaman videos ɗin da aka yi ta gani a shafukan sada zumunta na yadda ake kaman zuwa ake kawai a kwaso da wanda ya kamata da wanda bai kamata a kwaso ba.
Dama in aka zo laifi ai ba za a ce ga me yi, ya za ka gane me yi da mara yi tunda duk a gurin suke. Sai ka zo headquarter ka sai ka ce kai me ya kai ka gurin, kuma gefe kai fa kaza ne, kai fa kai fa, wanda aka tabbatar bai da laifi sai a sallama.
To malam, me zaka ce game da, dan na san abin ya fusata mutane sosai a shafukan sada zumunta, game da wasu ma'aikatan naku yadda suke yin kaman a ga mace kawai a finciko ta a jefa ta cikin mota, watakila ma sai an je headquarter yadda ka faɗi a duba a ga ita ba mai laifi ba ce, yadda suke tattaɓa mata wasu daga cikinsu.
Wato ai kina ji, duk mutumin da ka gan shi a wannan gurin, kin ga dai mata aure ba za ta je gurin nan ƙarfe 11 dare tunda doka ta hana. So abin da muke matakin farko idan an samu wannan kuskuren, 'yan Hisba mu suna kuskure, muna ladabtar da su, muna hukunta su, muna korar su, muna dakatar da su. Amma shi operation yadda yake dama duk inda ake yin sa, in ka zo wanda yake gurin zaka ce ku shiga mota. Wani zai taurin kai ya ce ba wanda ya isa ya sa shi ya shiga mota. Kin ga ko dole ya shiga mota. Saboda haka idan mutum mai taurin kai, abin da ake ku shiga mota ku zo mu tafi a je a tantance. Wasu ma musu sallama. Ai ba zuwa za mu ce assalamu alaikum da Allah ku dan saurara ku shiga.
Amma wasu kama ana fasa musu ƙofa ne fa a shiga ma fa.
Ai ba ma nuna bidiyon abin da ake yi. Ai da muna nuna bidiyon abin da ake yi su suke yi, ai da mutane kuka za su yi. Ai muna zuwa da kyamarorin mu ɗauki abin da ake a gurin. In kika ga yadda mata da maza suka sa gajeren wando da 'yan mata ake rungumar juna, ake kiss ɗin juna, ake kaɗe-kaɗe, sai muna da wannan bidiyo. Amma muka saki. Yanzu akwai wani babba da ya kira ni ya ce wai malam ya zaka da girman ka, malam muna ganin girman ka da ƙimar ka da malantarka, amma zo ai kaza kaza. Na ce kana yin WhatsApp? Ya ce na yi. Ce to bari in tura maka wani. Tun nan tura masa ne ta kiransa sau biyar bai ɗauka saboda ya ga yarsa abin da ake mata, kuma shi ɗalibta ya turo.
Bai ƙara ɗauka ba.
Kin ga yanzu misali ka turo yarka daga wata jiha ko wata ƙasa ta zo Kano, ba a cikin jami'a take zaune ba, a waje take. Ya kamata uba ya sa ido. Na farko ma ana karatun. Na biyu, inda take zaunen nan ƙa'idodin da ka bata na ta zauna ta yi ɗalibta ta yi karatu shi take yi. Akwai wanda ma na nuna masa wani hoto hankalinsa ya tashi. In ce to kaga yanzu wannan, yanzu in aka takura mun kuna nuna ko abin da kuka ɗauka, ni na jan saki wannan a media har mutuncin ku sai ya shafa.
To yanzu su waɗannan ma'aikatan naku da ka ce ana laifi, su akwai hukuncin da ake musu?
Ai dama duk mai doka shi ma in ya karya doka za a hukunta shi. Amma idan muka ga cewa bidiyon ai yanka ake yi, mu namu ya nuna cewa sun sawo su a gaba ne har gindin mota suna cewa su shiga. To wata sai ya ce ba isa ba, ba wanda ya isa, wani ma ya zazzagi Hisba, wani ma ya kira sunana ya zazzaga. Da kin ga ɗan Hisba shi ma mutum ne, dole ne ya ɗau, in ka taka doka dole ta yi hukunci a kan. To irin wannan, amma mutum babu wani ko mafi yawa za ki ga a cikin in muka irin wannan aka samu irin waɗannan abubuwan aka zo kaso 75 nasiha nake musu sai undertaking su tafi. Ba ma kai su kotu. Yanzu zan ce musu yanzu ke kina mace, gaba aure zaki, haihuwa zaki, zuriya zaki, tsufa zaki, girma zaki. Ki zo wannan gurin, wannan ba auren ki zai ba. Ya hana ki ki karatun. Ya kawo ki wannan gurin. A matsayin ki na mace wannan yayi daidai? Sai ga wata ta fara hawaye, ce haba wance mai sunan wance, dan Allah kar ki sake. In ga yanzu na nuna babanki wannan abin da kika ba zai ji daɗi. Mu wata za mu je mu tarfa mata aure ce za ta yi mana kuka dan Allah dan Allah kawai bari mijinta ya sani.
A rufa mata asiri.
Eh, wata bazawara ce dan Allah a rufa mata asiri kada iyayenta su sani. Wata budurwa ce dan Allah ka a nuna hotonta saboda wani zai aure ta zai ce ai Hisba sun taɓa holansu. To sai mu ce to kar ku sake. Amma ku yi mana rubutu undertaking ba za ku sake.
Shikenan.
Shikenan, mu sallame.
To malam, wani batu kuma da ake yawan magana a kai shine na yadda kun fara operation yaƙi da baɗala, ake ce ma operation ɗin ko? Kun fara shi da ƙarfinku. To yanzu bayan kwana 2 sai aka ga joints duk sun dawo aiki, kaman an daina operation ɗin ne ko me ke faruwa ne?
Wato kin san aikin namu yana da wahala. Akwai ƙungiyoyi, akwai dokoki, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To daga ciki akwai wasu hotels guda biyu da suka kai ƙaranmu cewa mun fasa musu wani abu ko mun musu kaza. Ba a ma aiko mana da takarda ba, ba a sanar da mu ba, sai aka ce wai an yi hukunci, an rufe duk account ɗin Hisba. Sai an fitar da wasu kuɗi 700,000 an ba wani hotel, sai an fitar da 100,000 an ba wani hotel. So haka da muka zo, kuɗin da gwamnati ke tura mana wanda da shi muke sabis ɗin motocinmu, muke shan mai, muke san kaza, sai aka aiko mana takarda, tana nan a wayata, zan iya nuna miki, cewa an rufe account ɗin Hisba gabaki ɗaya, ba mu da iko mu ɗauki ko kwabo har sai an ɗauki 800,000 daga ciki na wani hotel da muka je muka yi musu ba daidai ba, an biya su. Kamata ya sanar da mu, mu tura lauyan mu. A ina aka yi dokar, a ina aka yi laifin, ina date ɗin da aka yi, waye ya yi laifin, yaushe aka yi. Muna da legal advisor, muna da lauyoyi, muna da sakataren Hisba ma daga Attorney General yake turo shi. Ba sanar da mu kawai sai muka je muka tara rufe account. Yanzu haka muna nan, yanzu mun ɗauki lauyoyi a je a gaya mana laifin me muka yi aka rufe mana account. Na biyu, akwai siyasa. Wani da zaka taɓa ɗan wata jam'iyya ne ko ɗan wani fati ne ko ɗan kusa ne ko ɗan nesa ne, zai je ya ta badan badan cewa shi ai ba a kyautata masa ba, a yi masa kaza ba. Wani mai sarauta ne, wani mai kuɗi ne, wani mai mulki ne, wani yana jin ya isa. Akwai waɗanda suke jin fa sun fi ƙarfin doka. Doka sama take, ba wanda ya isa ya hukunta su ko ya musu faɗa ko ya musu nasiha ko ya ilmantar da su, sun fi ƙarfin kowa. Irin waɗannan muna nan da su da yawa. Saboda haka dan suna ganin dai abu ne na musulunci, kuma abu ne da aka sa mutanen da ake ganin ƙimar su, ake ganin darajar su, amma da wannan aiki ma da yake ganin ana ɗan yin ma da ba zai yi ba. Saboda haka shi yasa muka dakatar da operation ɗin don mu ƙara training ɗin na farko ma'aikatanmu, na biyu mu ƙara samun kuɗin da za mu aiwatar da aikin, saboda mai ya tashi yanzu, kuɗin da ake ba mu muna buƙatar gwamnati ta ƙara mana don aikin ya zama ya tafi. Na uku kuma an ba mu shawara mu gayyaci su masu hotels ɗin. Wato kafin mu operation ɗin mu gayyace su yadda muka saba da mu gayyace su, mu nuna musu ga abin da ake yi. Idan suka sa mana hannu akan ba za su ci gaba ba, in suka yi kin ga sun yi laifi. Sannan na huɗu, muna so a gyara dokanmu ta ba mu dama cewa duk gurin da muka je muka tarar an kama guri da sunan haya ko da sunan kasuwanci ko da sunan cin abinci ko wajen cin abinci ne, amma sai ake zo ake wani abu daban na baɗala, ya zama cibiya ce ta karuwai ko kuma ta kawalai ko ta kaza. In dai har aka tabbatar da wannan laifin, to gwamnati ta janye wannan lasin ɗin gurin. To da an yi mana wannan so biyu so uku, to za ki ga cewa kowa ya ji cewa za a rufe wajen sana'arsa a ƙwace lasin, ko za a rufe wurin da yake. Yanzu akwai yara 'yan shekara 13 uku. Mun samu guda biyu da ciki, su biyar. Yanzu dan Allah wanda ya san 'yarsa ce ko 'yar wansa ce ko 'yar garinsu ce zai yarda a zo hotel da yarinya mai tallan gyaɗa, 'yar talakawa, yunwa ya dame ta, a kawo ta a zo a lalata ta? Ya kamata mutum yana da hankali, yana da kishi, yana da zuciya. Kaga ƙaramar yarinya ma sai ka kira ta kai mata nasiha, sai kai mata faɗa, ka faɗakar da ita, ka bincika ka ga me yake damun su ma yasa ta fito da daddare. Har masu mata za su zo neman aiki, wani sai ya latsa mace kafin ya bata aiki. Da irin waɗannan abubuwan sai an fito da doka mai ƙarfi. Yanzu gwamnati muna nan yanzu mun kai wa gwamna fayil ɗin ya ba mu dama waɗanda suka zo suka yi gidaje suke lalata mana yara, suke ɓata musu rayuwa, suke ɓata musu karatu, suke hana su, sun koya musu karuwanci har ba za su iya yin sana'a ba. Irin waɗannan duk gidan da muka tunkara muka tara ana wannan, ko na gwamna ne, ko na shugaban ƙasa ne, ko na sarki ne, ko na malami ne, ko waye, ba mu dama a rushe shi. Wallahi da an yi wannan aka yi doka mai ƙarfi, jama'a suka ga cewa za a taka babba da ƙarami, wallahi 'ya'yan talaka za su tsira. Ko wani mai sarauta yanzu da aka same shi yana lalata yara. In kin ga ya kira wani a waya yana ta zage-zage.
Subhanallah.
Babban mutum irin wannan, to irin waɗannan abubuwan suna nan jingim, kullum muka shiga Hisba abin da muke gani kenan.
To malam, mun gode sosai da waɗannan bayanan da labaran da ka ba mu masu taɓa zuciya. Allah ya baku ikon yin abin da ya kamata a gyara. To yanzu lokaci yayi da ya kamata mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ji irin abubuwan da malam yake sa ran za su yi domin magance waɗannan matsalolin. Ku dakace mu.
Masu kallo, barka da dawowa. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Sheikh Aminu Daurawa, shugaban hukumar Hisba, ya ba mu wasu labarai masu sosa zuciya. To yanzu Sheikh, abin da muke so mu ji shine me kuke yi don magance irin waɗannan matsalolin?
To, abubuwa guda huɗu ne. Na farko dai, mun rubuta mai girma gwamna akan a gyara dokokinmu su ba mu fawa sosai. Cewa muna da iko ko da gidan gwamnati, ko da gwamnati ce, ko da komai gatan mutum a jihar Kano yake zaune, ya zama dokan nan tafi ƙarfinsa. Muna da iko, ba wanda zai nuna mana isa saboda yana ɗauke da mukami ko yana kusa da gwamnati ko yana cikin gwamnati ko yana ɗauke da sarauta ko yana malanta. A ba mu ƙarfi, a ba mu dokar da duk wanda muka samu yana lalata tarbiyyar al'umma a jihar Kano, muna da iko mu ɗauki mataki a kansa kuma gwamnati ta hukunta shi. Abu na biyu shine ƙwace lasin lasin na waɗanda suke aka tabbatar gidajensu sun zama ko dai masana'anta ce ta yara, kamar yanzu wannan asibitin da aka samu cewa suna zuwa ana haifar shegu a gurin, suna siyar da su 50,000 50,000. Kuma gashi ana ta sace mana ƙananan, kullum ana sace mana yara. Saboda haka duk wanda aka kama da irin waɗannan laifuffuka, a ba da dama a hukunta shi ko wane ne. Sannan abu na uku shine sama ƙara mana kayan aiki da motoci da kuma kuɗi da za mu dinga operation. Operation ɗinmu kala biyu ne, wata ba sai mun kama kowa ba, amma mu zo mu wuce da motocinmu a ganmu, shi zai sa mutane su san cewa Hisba tana nan kuma Zai firgita waɗanda suke abin nan.
zai firgita mutane.
Sannan game da kika faɗa a farko, ba wai wasu suka Hisba da kabbara suke yi, murna suke in suka ga Hisba. Ya danga wanda baya da laifi, baya barna, baya don aka yi mana wannan, aka ba mu support, aka ba mu lauyoyi masu zaman kansu da 'yan jarida masu son a yada a kare. In mun yi kuskure muna karɓa. Kwanan nan na hukunta 'yan Hisba, na dakatar da wasu, na ƙara ma wasu promotion, na ƙara ma wasu daraja, na rage ma wasu daraja saboda laifi. Mutum ne, duk inda mutum zai aiki zai samu daidai, zai samu kuskure. Amma ana ta kallon ɓangaren kuskure ba a ganin daidan mutum. Kin ga ai dole a karya mana gwiwa. Abinda na lissafa a waccan shekara 8 da na yi, yaran da na tsince a kan titi 21,400, ƙananan yara wannan. Kuma kin ga wasu maraici ne, wasu talauci ne, wasu 'yan gudun hijira ne, wasu karewar gida ne, an saki uwar an kore ta, an saki yaran akan titi. In muka yanzu nan an je an rufe wata makaranta allo ce ma muka je muka rufe. Saboda an kawo mutum ya je ya ɗauko yara kusan 150, kuma inda zai iya ajiye su bai fi 10 ba, suna kwana a kwararwa kan titi. Muka ce to malam, yanzu ka ɗebo yara 150, ina za ka su dinga kwana, ina abincinsu, ina kaza ɗinsu? Har an samu wani ya lalubo yana son ya lalata wasu yara guda huɗu daga ciki, zai ba su abinci yana luwaɗi da su. Yanzu mun tashi malamin, an ma rushe gidansa a wannan satin. To kin ga abin ba ma saura, ko malami ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ko gwamnati kai, ko ɗan siyasa ne kai, tunda dai doka ce aka kafa a kanan nan, ya kamata mu samu ƙarfin gwiwa, a daina karya mana gwiwa, a dinga ba mu support, ana ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da tsarkake tarbiyya. Da yanzu ya ga hukumar 'yan sanda ta yi shelan wasu yara guda 70 da wani abu da sun zama 'yan fashi da makami, suna ƙwace wayoyin mutane, a caka ma wuƙa, a ƙwace wa mace jaka, a caka mata wuƙa. Duk fa 'ya'yanmu ne suke yi. In ba a tsaya an dage an sa tarbiyya ba, su ne fa wataran daga wannan ƙananan abubuwan da suke fa za su nemi makamai, wataran suna tara mutane suke zama manya.
suke zama manyan Bindiga. To malam, wani ɓangare kuma da ake yawan tattaunawa a kai a shafukan sada zumunta musamman shine yadda ake yaɗa baɗala akan shafukan sada zumunta, musamman a TikTok. Yaya mu'amalar hukumar ku da irin waɗannan?
To abin da ne na farko, na kira shi Abba Almustapha, na ce gayyato min daraktoci gabaki ɗaya masu shirya fim na Hausa a jihar a Najeriya. Kuma ya yi ƙoƙari ya kawo min su gaba ɗayansu. Zo mun zauna da su, na ce musu su a masu acting a cikin fim sun ce roles kuke ba su, wanda zai fito a mahaukaciya ko a karuwa ko a ɗan daudu ko ya ashar ko ya faɗi batsa ko ya kaza, ku kuke ba da wannan role ɗin. Ya kamata ku tsara fim ɗinku ya koma wajen kare al'adarmu da yaɗa al'adarmu da bunƙasa kasuwancinmu da bunƙasa tattalin arzikinmu da kuma jawo masu sana'o'i su zo su zuba jari a Najeriya da masu yawon shaƙatawa su shigo. Maimakon abin da kuke kwaikwayo ba ma al'adarmu ba ce, ba ma fa irin addininmu ba ne. Ba wani abin da zai kalla a ciki ya baka sha'awa, tunda ba rayuwar Bahaushe da Fulani da Bafulatani da Barbare ake amfani da su ake yaɗawa ba. Ba manufofinsu ake karewa ba. An nuna ɓangaren mu kullum caka wuƙa ake. In ka auri mace caka wuƙa take. To kaga wa zai zo ya sha'awar ya zo guri kana nuna gurin da bai da kyau a ciki?
Kana nuna rayuwar mu ba ta da kyau, kana nuna ba mu da tsari, kullum kishiya da kishiya ana dambe, wancan ya saka wancan magani a kaza. In kana son ka jawo hankalin mutane ne su zo daga waje, to ka kore su. To mu musu wannan bayani, sun ce mana insha Allahu mu zauna da malamai su faɗi gyaran da suke so a yi, za su yi. Da kin ga da iyayenmu ke zama kalli talabishin ana sa su irin na da. Amma yanzu kin ga ana yin abubuwan da kai kanka ba za ka so ɗanka ya ji wasu kalmomin. Sannan ɓangaren 'yan TikTok na gayyato su, ni na ɗauki 2,000 na ba su ma na kuɗin mai da na data saboda su ji daɗi. Da sun ji tsoron ko sun zo kama su za a yi. Suka zo muka zauna, na ce musu to kun ga ku kuna yin abubuwa da bai dace ba. Amma wasu suna yin amfani da shi suna kasuwanci, wasu suna sana'a, wasu suna entertainment, wasu suna ban dariya. Duk wannan mu bai dame mu ba. Amma kalmomi na batsa da blue film da kuke yi da kalmomi da ashariya da abubuwa marasa kyau su ne suke damun mu. Suka yi mana alkawari za su daina. Muka ce to in ba ku daina ba, ai mun gayyato shugaban kamfanin TikTok na Najeriya. Ya gaya mana mutum miliyan 23 ne suka yi rijista a TikTok. To a ciki ya gaya mana idan mutum yana yin abin da zai kawo tashin hankali ko ya kawo rikicin addini ko ya kawo rikicin siyasa ko na ƙabilanci ko kuma ya abin da zai karya doka ta ƙasa, a gaya musu za su rufe shafinsa. Yanzu mun samo shafuka sun kai wajen guda 70 na waɗanda muka ga suna irin wannan. Kuma mun ce su zo mu gayyace su in za su gyara, in ba za su gyara ba an gaya mana muka rubuta gwamnati ta sa hannu za a rufe waɗannan shafukan nasu. To shi ɗan TikTok ka rufe masa shafi ya fi masa ciwo fiye da ka kai shi kotu a yi masa tara 10,000, domin wani ya tara followers sun kai miliyan 5, miliyan 10, a ce an share ya dawo zero.
Miliyan.
To wannan yawwa, to wannan ya fi musu ciwo.
Zero, ka gama da shi ai.
Saboda haka sun mun yi da su yanzu sun ce da Allah mu yi haƙuri, wallahi za su je su goggoge bidiyon da suka sa, za su gyara. Mun ba su lokaci wata guda, kuma muna da team da muka yi na a ɓangaren ICT ɗinmu na Hisba suna bibiyan mana shafukan. In sun ci gaba to za mu yi ƙoƙari mu gayyaci wannan mu yi rubutu kuma mu sa jama'a mai kira a Najeriya kaf ai ta sukan wanda yake da wannan shafin, ai ta rubuta complain a kansu. Su kuma TikTok ba sa son complain ya yawa akan mutum, da su da YouTube da sauran abin aka yi ta kai ƙaran mutum to za su za su rufe.
Za su rufe.
To saboda haka abin da muke so za mu yi musu kenan, duk wanda ya ƙi jin magana yana yin abin da bai dace ba sai mu je mu sa a rufe a ji shi ɗif. Gabana nan suka ce wallahi malam ayi haƙuri mun tuba za mu je mu gyara wallahi. Nace ku yi kasuwanci mana. Maimakon ki zo kina ɗura a shari'a ana tonon asiri suna faɗa wannan tana faɗa abubuwa akan wannan mara kyau, wannan tana faɗa, wai ina rufin asiri. Da an yi kuskure a baya me yasa za a zo ana tonon asiri? Saboda haka muna gaya musu ku daina irin wannan ba kyau.
To malam, daga cikin matsalolin da ake kawo maka na san aure na ɗaya daga cikin matsalolin da suke kawo problems a arewacin Najeriya musamman ma a jihar Kano.
Shi ne ma ginshiƙi.
To waɗanne irin matsaloli kan aure aka fi kawo maka ne?
Gaskiya matsalolin suna da yawa amma dai na tattara su guda uku. Na farko jahilcin ma yaya aure da manufar yinsa yake. Wannan ne ya sa muka fito da wata manhaja yanzu ta koyar da aure. In za ka yi aure a gaya maka meye manufar yin aure, me yasa ake aure, meye hikimar yin aure, meye hukuncin yin aure, wane irin miji ya kamata a aura, wata irin mata ya kamata a aura, wane tanadi ya kamata a yi kafin a yi aure, wane ne miji, me ake kira miji, meye nauyin miji, wace ce mata, in kin zama mata me yake nufi kenan, za ki zama uwa, wace ce uwa, za ka zama uba, wane ne uba, menene wace hanya ake bi a ware matsala ba tare da an yi saki ko an yi duka ko an yi zagi ko an yi cin mutunci ko an yi kora ba. Shin idan an haifi 'ya'ya meye haƙƙinsu akan iyayensu? Sannan na biyu shine matsalolin zamantakewa. Za ki ga canjin rayuwa ake samu. Wani zai je ya ƙarya yana da shi sai kuma ta bayyana ba shi da shi. Wani yana da shin sai ya tsiyace. Wani yana da lafiya sai ya samu rashin lafiya. To wata tana ga to na auri mai lafiya ya zan zo in zauna da mara lafiya. Na auri mai kuɗi ya zai ce ya tsiyace. Na auri ɗan siyasa ya zai ce muƙaminsa ya ƙare, sai a tada balli. Ko shi ya juya mata baya ko ta juya masa baya. To irin wannan canjin rayuwan shi ma muna yawan gamuwa da matsala da shi. Sannan sai maganar saki. Yanzu saboda tattalin arziki ya me za mu ce ne ya farashi ya hauhawa, to kuma sai saki yayi sauƙi.
Ya eh.
Duk yanzu mace da ta matsa wa namiji sai ce ke wallahi dala ta tashi. In kika matsa tafi gida. Tafi gida yayi yawa yanzu. Shi yasa yanzu da mace ta kira ni sai ce Dan Allah ki haƙuri, malam ya cuce in nace kin sa akwai lokacin da ku nake ba gaskiya, amma a wannan lokacin da dala ta tashi, kaya suka yi tsada, shinkafa mai tsakuwa kwano ɗaya 3,000, masara 1,600, wallahi ki yi haƙuri, yanzu in kika tafi gida kin hutar da shi ne. Yi haƙuri a zauna abin da ya kawo a girka. Malam baya isa in ce haɗa da naki. Eh, da ba ka kace wa malam nace fatawa yanzu saboda yanayin da ake ciki. Ta canza, auren nake so na yi saving.
Lallai kam.
Saboda wai wuyan maza ya zo nan yanzu. Kuma kin san tunda nauyi da akan su yake, kuma yanzu yana ga yanayi, kuma ya zo a fasa tashi ko a gaya masa magana mara daɗi, yanzu nan zai hau ya ce to tafi. Yasa yanzu maganar saki muke ta ƙoƙarin mu shawo kan maza a ba su haƙuri. In mace ta bugo, don Allah ya haƙuri, kai ma ya haƙuri, ka ai saki, a yi haƙuri, abubuwan nan za su warware, za a koma kamar da insha Allah.
To mun gode sosai malam da waɗannan bayanai naka. A wannan gabar dai mun kusan zuwa ƙarshen shirin, amma kafin mu tafi, kaga dai bai kamata mu kawo ka nan ba, matasa da yawa suna kallon wannan shirin, baka ɗan ba su suma shawara ba.
To ni shawarar da zan ba matasa gaskiya shawara ce guda uku. Na farko ilimi. Lalle a tashi a ilimi. Na biyu a yi sana'a. Ɗazu na ga kun yi hira da wani profesa yana walda. Na daɗe ina gaya matasa kar kai karatu kai ta yawo da takarda, ka kama wata sana'a kana haɗawa da karatu da sana'a. In karatun bai samu ba, sai wannan sana'ar taka kai amfani da ita ka gina kanka. Karatun kuma zai ƙara maka ƙarfin sana'ar. Saboda haka karatu da sana'a na ƙarfafa matasa abin nan gwiwa da shi. Sannan na uku kuma mu yi amfani da waɗannan kafafe wajen neman arziki ba wajen yaɗa baɗala ba.
To muna godiya sosai, kuma da fatan matasa masu kallon wannan shirin za ku yi amfani da waɗannan shawarwarin na malam. To a haka dai muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Mun gode sosai Sheikh Aminu Daurawa da ka ba mu dama, ka ba mu lokaci, ka zo ka halarci wannan zauren namu.
Na gode ni.
Muna godiya sosai.
Na gode.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, na gode.
To masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan namu na yau. Ina so na miƙa godiya ga babban editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko wanda ya tsara wannan shirin, sai masu ɗaukan mu bidiyo Umar Isa Ladu da Mustapha Shaba, sai ni da na gabatar na kuma shirya shirin na yau. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Kar ku manta ku ajiye mana comments akan episodes ɗin da muke muku. Sai an jima.